Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Yara Amanar Allah. Shirin Yara Amanar Allah shiri ne da yake taɓo ɓangarori da dama da suka shafi yara, kama daga zamantakewarsu ta gida, makarantu, wurin sana'a da dai sauransu. A yau shirin namu zai yi duba ne akan wasu lamurori guda biyu da suka faru. Ɗayan a cikin garin Kaduna ya faru, a inda aka samu wata matar uba ta kashe ɗan kishiyarta. Ɗayan kuma a cikin garin Kano, wani mutumi wanda ake zargin da ɗan ƙungiyar asiri ne ya tare yara zuwa hanyar makaranta, ya musu aski, har ta kai ga ya ba su tsoro, ya tsorata su dai da sauransu. Masu kallo, a yau a cikin shirin namu abin da za mu tattauna kenan tare da abokin aiki na.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum assalam wa rahmatullah. Ka dai ji maudu'in namu na yau.
Aji, to amma na ji guda ɗaya kika faɗa.
Duka biyun na faɗa.
A hoto maybe na riga na tafi zuru.
Ɗayan ya faru a cikin garin Kano, a inda aka samu wani mutumi.
Na ji na Na ji na Kano, amma na Kaduna ne ban san me ya faru ba, dan kin ci abubuwa guda biyu za mu tattauna.
Na Kaduna matar uba ne aka samu ta kashe ɗan kishiyarta, wanda a wata majiyar ma da muka ji, mun ji cewa ba su taɓa zama da wannan kishiyar ba, ita maman yaron.
To.
Zama bai taɓa haɗa su ba, ko kuma wai gida ɗaya ko kuma wani abu, kawai dai sunan sun haɗa miji ne, amma ba su taɓa zama inuwa ɗaya ba.
Na'am. Allah shi kyauta.
Amin ya Allah.
To wanne za mu fara ɗaukowa a ciki?
To.
Na kishin, tunda za mu ce kishi ne ko kuma menene shi ne ban sani ba. In ce kishi kumallon ku mata.
Eh to, ai wannan ba kishi ba ne gaskiya.
To.
Ni zan iya kiran shi da ɗabi'ar, masu kallo ku yi haƙuri, da ɗabi'ar rashin hankali. Saboda yanzu mata da yawa sun waye, ba a irin wannan kishin. A ce wai zan kashe yarinya ko kuma zan irin dai abubuwa da dama, ka gane, da ake yi. Ni in banda a yanzu ma gaskiya iyayenmu da kakanninmu na da da can baka ganin suna haka da kishiyoyi. Wasu kishiyoyi in ka gansu zaka ɗauka uwa ɗaya uba ɗaya ne ko kuma ya da ƙanwa, ba za ka taɓa tantance ɗan wane ba ne ga ɗan wane idan ka shiga gidan. Amma a yanzu gaskiya lamarin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah shi kyauta. Wato Bari mu ɗauki yanda gundarin labarin ya zo, duk da na sani a cikin wani shirin wacce gabata manuniya mun ɗan tattauna akai, amma yanda labarin yake, yanda ya zo mana, shi yana zaune da matar shi, uwar gidan shi, kamar yadda 'yan haya suka ba da bayani lafiya lau.
Amin ya Allah.
So sai ya ce mata ta tafi gida ta yi jinyar mahaifiyarsa, wato surukanta kenan. Ko? Yawwa. To bayan ta tafi da kwana 6 aka ga an share ɗaki kuma an kawo wata amarya. So kin ga
Cin amana ya shigo ciki.
To fa masu kallo, ina son wannan labarin.
Gaskiya ne.
Bari in gyara zama. Ta aka yi cin amana ya shigo cikin, Maryam?
Eh to, alhamdulillahi. Kaga na farko shi ba da nufin aure ya tura ta cewa ta je ta yi jinyar mahaifiyar shi ba. Misali zai yi aure, zai iya ce mata wance kaza zan yi aure. Ba za ta hana shi ba. Saboda aljihun shi ne zai yi kuka, ba wai nata ba. Ba a kanta za ta zauna ba na farko, ni a nawa ganin kenan. Ba a kaina za ta zauna ba, ba duka dai ni ba abin da ya dame ni. To ita ma a nata ɓangaren zan iya cewa kamar ba abin da ya dame ta. To amma kuma tunda ya san ai aure zai yi, sai ya ce wance kaza zan yi aure. Idan ma akwai space a ɗakin, za ta iya cewa, zai iya cewa ki bani wuri kaza. Zuwa lokacin da zan samu nawa sai in maida ta wani wuri. Amma gaskiya abin da ya bai kamata ba.
A'a, ani yanzu ni da masu kallo maza, dan na san mata za su goyi bayan ki su ce ita amana, amma mu da masu kallo maza yanzu muna so mu ji inda cin amanan ya zo, domin a musulunci kuma al'ada na ma duk addini cin amana ba kyau, abu ne, hali ne mara kyau. Yanzu muna so mu ji ina ne cin amanar ya zo, domin me ya amana? Yanzu in ce Maryam riƙe min wannan wayar, ba sai na ambata da baki ba cewa amana, a'a, ai na yarda da ke ne na baki wannan ajiyan, ko ba haka ba ne?
A'a.
To kafin dawo sai kika je kika siyar, kin ga wannan ƙarar kowa ya riga ya san kin yi abubuwa guda Kin yaudare ni kuma kin ci amana ta.
Eh to shi ma ai kusan abin da kusan shi ma abin da ya yi kenan.
Eh to ai muna so mu ji inda cin amanan ya fito ne.
Inda cin amana ya fito?
Eh.
Na farko kaga bai faɗa mata zai yi aure ba.
To.
Kila ma zan iya cewa ba su taɓa jin labari ba.
Na'am.
Na biyu, ita ta tafi ne zuciyarta a wanke cewa za ta je ta yi jinyar mahaifiyar shi. Tunda ta ɗauki mahaifiyar shi tamkar mahaifiyarta ne, har ta amsa cewa za ta je ta zauna da ita.
Na'am.
Ta je ta zauna tana jinya. A ce bayan kwana 6 ma. Masu kallo da Allah, har maza.
Idan har za ku yi judging wannan abun tsakani da Allah, daga mazan har matan, za ku duba.
Ni fa kina ta zage ni, ki fito ki ce cin amanan ga inda ya ci amanar ta.
Ga inda ya ci amana.
Ina?
Ya tura ta gida na farko, ta je ta zauna jinyar mahaifiyarshi, sannan ya zo ya sa matar a ɗakinta inda take.
Okay. So yanzu Tura ta gidan ne cin amana ko a'a, sa matar amaryan da yana a ɗakin ta shine cin amana?
Sai ana share ɗaki.
Shine ban sani ba.
Duka biyu.
Okay, yanzu ya tura ta ta jinyar mahaifiyarta.
Eh.
Ya ci amananta dan ya tura ya ce ki je ki cin ki je ki.
Ya ci amananta mana ta hanyar yin aure, tunda inda tana cikin gidan, misali inda tana cikin gidan, ya san tabbas ba zai iya yin auren ko ta kwanciyar hankali ko kuma wani abu ne.
To bari mu ɗauki kalma ɗaya, ya ci amananta ta yin aure.
Eh mana.
Ta ina ne a addinance aka ce in ka yi ƙara aure a cin amanan uwar gida ne?
Ai kamar yadda na faɗa da farko, aure ba haramun ba ne, tunda ni dai ba a kaina za ta zauna ba, ita ma ba a kanta za ta zauna.
Amma kina ta maimaita, ai ina son kalmar cin amanan ne. Yanzu kin ce ya ci amananta dan ya ƙara aure. Ta ina?
Ai ƙara aure bai faɗa mata ba, kuma bata san da zaman auren ba.
Akwai Okay, dole ne zaka aure sai ka ga matanka?
Wallahi dole ne.
Okay, masha Allah.
Ya kamata a ce za ka yi aure, matarka ce da kuke zaune tare. Wacce kaza zan yi aure, ko za ta tada hankali, wannan na ɗan lokaci ne. Ka san dai ka isa da gidanka kuma ka faɗa mata.
Wato in baka faɗa ba ka ci amana.
Eh to, kusan haka ne.
Amma babban abin da mu yafi damun mu shine musguna ma yaranta, ma'ana 'ya'yan shi da take yi. Ba ta ba su abinci, ba ta ga duka ga kuma ba ta bari su fita su yi wasa da sauran yara kamar yadda dama suka saba.
'Ya'yan uwar gida kenan.
Domin shi wannan hoton yaron da ake gani a unguwan, a layin, ya shiga ran kowa. Gashi yaro ne ƙarami ɗan shekara 3, amma yana da farin jini a gurin mutane da sauransu. Don akwai wata mata ma da aka ce wata rana za shi makaranta, sai matan ɗanta ya rasu. So kullum ta ga wannan yaron sai ta tuna ɗanta, sai ta rungume shi haka tana kuka. Sai ita wannan matan ta fito ta ce, "Wane ba ce ka je makaranta ba ne, ke kuma me na abin nan?" To abin ya ma wannan matan zafi, har dai suka dan samu sa'insa da makamantansu.
Zafi.
So mutane dai da dama sun nuna cewa ba ta da kirki. Sannan kuma shi mijin yana gani, kuma yana zai zo ya ga yaran shi an duke su, an yi kaza, kuma zai ga alamar rama, zai ga alamar damuwa, amma bai taɓa buɗe baki ya yi wani abu a kai ba. Kuma hasali su 'yan hayan gidan idan suka yi magana da ita, kullum faɗa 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 da sauransu. Wannan wai shine dalilin da yasa su kuma suka janye, suka ƙyale ta da halin, har ran da aka yi wannan abin mai kowa ya afku ta mishi duka, dan da aka je asibiti ga alaman Kamar naushi ne, dan nan ɗin shi ya kuma raga jini.
Duka.
Hoton ya muni ne, shi yasa ba za mu iya nuna ba, amma za a ga alaman jini a hancin shi, ga kumatun shi ya kumbura, ga abin nan. Iyaka kawai bayan ne muka iya nunawa saboda alamun duka, da cikin shi ma akwai alamun duka da sauransu. Amma in ka ga nan ɗin shi zaka ɗauka wani babba ne ya ba ma abin nan ba da sauransu. To ko da aka je police station, cewa ta ita wadda zaburi ta buge shi, tana dai ta faɗa ma da sauransu, don me yasa za a zarge ta da sauransu. To amma shaidu dai sun tabbatar cewa tana musguna. Wato ke a matsayin ki na ke, duk da baki riga kin shiga daga ciki ba, yaya kike ganin zamantakewa irin wannan?
To.
Domin an ce yaro na kowa ne.
To ai cewa
Ai shi sai na ce ki kalla abin. So za ki kalla abin ne a matsayin shirinki za mu mai da hankali ne akan yara. An ce yaro na kowa ne.
Kuma amana ne na Allah.
Amma Yawwa, kuma za a tafi mu gobe kiyama. So na ke kina can ɗakin, wancan tana wancan ɗakin, wancan tana, kuma suna ganin da ake cin zarafin yara, ake musguna, wani mataki kamata su ɗauka?
Insha Allah.
Wannan shine abin da ya kamata mu yi da hankali.
Eh to, abin da za mu yi la'akari da shi a nan shine yanzu rayuwa ta koma da in ba ni na haife shi ba, ko na ga yana cikin wani hali, ba zan bincika ba. Wasu abin da suka ɗauka kenan. Wasu kuma abin da suka ɗauka, ai ɗa na kowa ne. Da akwai wanda zaka ga idan yaro yayi kuskure, ko da a ce mahaifiyar shi na gidan, ko kishiyar baban shi ko kishiyar maman shi ita ke riƙe da shi, to za ta tsawatar mishi kafin ma ta sanar da shi da su iyayen. Idan kuma uwar ne ta ga tana, akwai uwar da zaka ga ita ta haifi yaro, amma ta dinga yi kamar ba ita ta haife shi ba, halin kyara, musgunawa, ba ta jan yaro a jiki da dai sauransu, har ka ga an samu akasi, tarbiyyar yaro yana neman ya fara lalacewa. Akwai idan ana zaune a gida haka, 'yan haya, zaka ga suna yawan tsawatarwa. Shi ma haka ɓangaren matan uba, ko da a ce akwai wanda zaka ga ko da a ce suna faɗan gaskiya, ana zagin su ko ana dambe da su, ana faɗa da su kullum, to a duk lokacin da suka ga irin wa'innan abin zai faru, za su faɗa. Sai dai a wanda aka ce ya ce ni fa zan faɗa, Sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Ana samu.
To, akwai kuma wanda zaka gani, akwai matan da na gani ko faɗa ake yi a cikin gida haka, aka ba da haƙuri, faɗa ya fi ƙarfin ta, irin dai ta ba da haƙuri ta ga abin nan, takan ɗauki waya ta kira hukuma.
Kuma shi ne daidai.
Yawwa, takan ɗauki waya ta kira hukuma ta ce ku zo, gashi gashi abin da ya faru. Dan akwai wata uwa da ta taɓa rufe yarinya a ɗaki kwanaki tana duka, akai akai ta buɗe, ta ƙi buɗewa. Sai irin matan ta zo tana faɗa haka, take cewa ta ya za a yi ku bari, ka gane, ta dai dinga faɗa haka. Sai matan gidan suka fara, to ya za su yi, an rufe ƙofa? Sai ta ce amma kun san idan wani abu ya faru da yarinyar nan, gaba ɗayan mu sai an tarkata mu, yara da manya. Sai suka fara irin dariya, haba wance kaza. Sai ta ce wallahi, ta tsoratar da mahaifiyar yarinyar, daga yau in kika ƙara, ni da kaina zan iya kiran yan jarida ko kuma hukuma, duk dai wanda na samu zan iya kira.
Yawwa, Allah miki albarka. To kin ga an zo gabar da mata rawar da waɗannan mutane ya kamata su taka ki.
Na'am.
Amma suka kasa. Kuma abin haushi ma har da ma mazajen gidan. Kana namiji, ka tuna abin da yake faruwa da 'ya'yan wani za su iya faruwa da ɗauka ɗa na kowa.
To ai shi yasa ka ji Shi yasa ka ji na ce maka wasu abin da suke ɗauka, idan ba su suka tsuguna suka haifi ɗa ba, to fa ba komai ba ne a wurin su. Wani zaka ga ko ɗan ɗan uwan shi ne, zaka ga ko ɗan ɗan uwan shi ne, suna zaune gida ɗaya, mahaifiyar nan tana musguna, amma ba zai taɓa tankawa ko kuma wani abu ba, ai ita ta haifa, amma ta kashe nata ne. To abin da ya faru kenan ga wannan yaron. Su mazan gidan suna tunanin ai mahaifin shi na raye kuma yana tare da ita, yana ganin abin da yake faruwa, su babu abin da ba za su iya yi ba, saboda ba a shiga har wasu za su ce ba za su shiga harkar da ba ruwansu ba ko da dai sauransu.
Ba hujja ba ne.
Abin kuma da iyaye kamata su gane cewa ɗa na kowa ne, har yanzu muna maimaita, kuma ɗa amanar Allah ne, ba dole sai ɗan da ka haifa ba ne zai zama amana a gare ka, har 'yan layi, maƙota, abokanan zama, kishi, duka dai da dai sauransu. So bari mu je ga rahoton mu na biyu. Wannan ya faru ne a cikin jihar Kano, a wani unguwa da ake kira Kuntau, inda wani mutum ya tara yara sun dawo daga makaranta, ya musu aski, har ya irin tsoratar da su da barazana, idan kuka sake kuka faɗa a gida zan zo. Ya dai musu barazana dai, gashi nan dai kala kala, har ya ba su sheban da ya musu aski akan su je su ajiye a ƙofar gida, manufan zai bi sawun su kenan. To masu kallo, ni dai abin da ya faru zan iya cewa akwai ƙarfin addu'a ta iyaye da kuma kariyar Ubangiji. Bari ku ji kaɗan daga cikin abin da mahaifiyar wa'innan yara take cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘yan group ɗin nan. An tashi lafiya? Da fatan kowa ya tashi lafiya. Madalla. To, ni dai wata faɗakarwa ce zan ɗan yi da ta faru a kaina. Dan a kaina zan ce yau kwana 2 kenan. Tunda abin da ya samu ɗanka ai ya same ka. Wallahi yara na an taso su daga makaranta ta Islamiyya. An taso su. Wani mutumi ya tare su akan hanya. Ya aski gashin kansu, ya musu, ya aska dai gaba gaban kansu. Ya yi musu aski. Ya ce duk wanda ya sake ya je ya gaya wa iyayensa cewa an mai askin nan, sai ya kashe shi a bakin ran shi. Da dai razanarwa kala-kala, Allah ne ya yi na gani, na tsare su da tambaya da ƙyar da maƙyarƙyata suka gaya mini. To don Allah don Annabi, idan yara za su fita, duk da muna yi mu ƙara yi, idan yaro zai fita ka tabbatar ka karanta mai.
To, Ambassador, ka dai ji kaɗan daga cikin abin da wannan uwa take faɗa.
To, kamar yadda na sani, al'umma da dama sun ji wannan audio ɗin don yayi yawo ƙwarai da gaske.
Kuma ka saurari abin da ta ce.
Ni a lokacin da na ji, babu shakka na ba iyaye laifi ne da kuma jama'an gari.
Wani iri?
Yawwa, domin idan aka ce makarantanka ba kusa da gidanka yake ba, to duk abin da ake, yara amanan Allah ne.
Sosai.
Kamar yadda ka san zaka kula da dukiyanka da wa'insu abubuwa da kake ji da shi, ko gwalagwalai ko kuɗi, ka je ka Yawwa, to haka ma yara ya kamata ka kula da su.
Musamman wayarka ta hannu.
Kar ka ce amma bar ma Allah, no, ba haka yaran yake ba. Mafi yawanci za ka ga yara sun taso boko ko islamiyya haka, za ka ga wani sai sun maka tafiyan kilomita 1 ko 2 kafin su isa gida.
Sosai.
To a wannan tazarar ne komai na iya faruwa da makaranta. So ni gaskiya ni bana goyon baya in ba makaranta a layin ku ba ne, a layin ku ma kusa da gidanka. To gaskiya in dai akwai tazara, to a daure, gaskiya a daure a riƙa kai yara makaranta idan ta lokacin tashi yayi, kuma a je a ɗauko su, domin kamar yadda take cewa yara amana Allah ne, domin gaskiya akwai sakaci. Gaskiya ba mamaki a hanya ne iske su. Kuma yanzu zaka ga mutane ba su, I don't know me yake damun mu. Zaka ga Abubuwa is unusual, abin da ba a saba gani ba. Ko a mota kake, kai parking, ba ka yi laifi ba dan ka ce kai tsaya, me dangantakanka da wannan yaran? Ba ka yi laifi ba, tsakani da Allah ba ka yi laifi ba, saboda ka nuna kai dan ƙasa ne mai kishi ƙasa, kuma ka sani ‘ya'ya na kowa ne, zai iya faruwa da ‘ya'yanka. Ko da wani abu ne ka gani, tsaya, ko ba a mota kake ba, kai menene. Kuma akwai wani tarbiyya da ya kamata mu koya ma yaran mu, amma na ga mafi yawanci a Turai ake yi. Za a ga ana yara tun suna ƙanana ana ce musu, kar ku yadda ku yi magana da bako, don't talk to a stranger, kar ku yadda ku yi magana da bako. Me bako? Wanda baka san shi ba, you understand? Ana koya ma yara wannan tarbiyyan. In mutum ya matsa, zaka ji yaro ya ce mishi, zan yi ihu fa. To ya kamata a makarantu a koya, ko a makaranta, a gida, in za ka je, kar ku yadda ku yi magana da wanda ba ku sani ba. Still a makarantar sai a ga to in kun tashi, kar ku yadda ku yi magana da wanda ba ku sani ba.
Haka ne.
In mutum ya zo ya ce muku zai ba ku kaza, ku ce ba mu yadda ba, za mu yi ihu, za mu yi maka ihu, mutane su abin nan. To da zarar mutum ya ce za mu yi shi ihu, kowa ne dole ya ji tsoro ya bari. To amma yanzu yaran mu kana ba su ma biskit, kana ba su abin nan. Ni ɗin nan na sha zuwa da mota, ba zan faɗi sunan anguwan ba, in yi parking, in ga yara suna wasan, ce kai zo. Wallahi za ka ga mutane suna, duk da zan ce kila ana amfani da sanayya an sani, amma wani gurin ba dole ne a ce an sani ba. Sai in ce in sa yaro fa a mota fa, har in fara ta akwai da na yi recording, ina tafiya na ga wani yaro yana abin nan, sai na fara recording din shi, har na kira shi, na bashi biski, na sa shi a mota, na ce zinda mai sata yara da shi na tafi da shi. Kuma mutane suna kallo na, ba wanda ya ce min ina zaka da yara.
Amma ban tarbi numfashinka ba, kamar yadda ka ce al'adan Turawa. Ka san a yanzu duk inda aka ce Malam Bahaushe, mu 'yan nan arewa muna amfani da wani ɗabi'a ce ta saurin yarda da mutane. Za ka ga misali yanzu yadda muka zauna ɗin nan, idan ban san ka ba ka sani ba, nan da nan na yarda da kai, kai ma ka yarda da ni. Har in ɗauki wani abu daga cikin dukiyata in ce wane kaza riƙe min.
Amma bai kamata a yanzu dai.
Eh to wasu ai har yanzu ba su san bai kamata ba.
Me yasa ake sace yaran nan arewa kai su kudu? Guda nawa yara aka mai da su?
To kuma ai har yanzu har yanzu mutanen mu sun kasa gane karatun.
Wasu ƙabilu aka canza musu. Ga labarin nan da ya yi shahara na kwana-kwanan nan da ya wuce, baƙi sun zo miji a matsayin miji da mata.
Na gane To ai shine nake son
Ta ɗauki yara wai ta ba su, wai za ta je kasuwa. Who are you? Zan baki yaro.
To ai kaga saurin yardar da ake yi da shi kenan.
Haka ne ba da Allah, wannan bai dace ba.
To su kuma iyaye abin da ba sa lura da shi kenan. Kuma yawanci duk abin da zai faru da yaro yanzu, wala bari in faɗa muku, ya duk abin da zai faru da 'ya'yanku in dai ƙanana ne, daga shekara 3, in dai har sun fara zuwa makaranta, zuwa 8, kai har 10, 10, in dai har suna zuwa makaranta ne da kansu, ba ɗaukar su ake a mota ko kuma a ɗauke su a raka su ba. To duk wani abu da zai faru a hanyar makaranta ne zai iya faru. Da Allah ku dinga daurewa kuna raka 'ya'yan nan. Kai uba, idan ƙarfe 6 suke dawowa, wasu iyayen mazan akwai masu dawowa ƙarfe 6 daga kasuwa, ka dinga daurewa kana tsayawa kana ɗaukan 'ya'yan. Duka duka a jan zan ja labulan shirin a madadin Child Initiative, sai kuma shugaban shirin Salisu Umar Salinga, ni Maryam Umar da na shirya na gabatar tare da abokin aiki na
Salisu Umar Salinga.
Nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tagwayen tashoshinmu, wato Salinga TV da kuma Salinga Radio Online. Kuna liking, kuna sharing, kuna commenting.
Kuma
Kuna kuma subscribing channels ɗinmu.
Muna ƙara godiya ga Hajiya Amina Faruk, wato shugaban Child Initiative da ke ainihin UK, da suke ɗauki nauyin wannan shirin. Mun gode ƙwarai da gaske.